Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kowa yana lafiya. So masha Allah. Masu so su yi adding wallet akan wallet ɗinsu na Token Pocket ko Trust Wallet, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi. Sannan da masu son su yi transfer kayansu daga Token Pocket zuwa Trust Wallet ko daga Trust Wallet zuwa Token Pocket, duka a wannan bidiyon. To a farko dai, idan kana da Trust Wallet ne kamar yadda kuke gani haka, ma'ana kana da account ƙwaya ɗaya kana so ka ɗaura ɗaya, kaɗai abin da za ka yi idan ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, za ku ga nan gurin an sa main account, main wallet 17, ma'ana akwai wallet guda 17 a cikin wannan account ɗin nawa. Kun gan su? Kun gan su? So ga ta ƙarshe. Yanzu kaɗai in kana so ka yi adding wata wallet ɗin, abin da za ka yi shine za ka zo za ka taɓa nan, ko za ku zo za ku taɓa nan inda aka sa alamar plus kamar yadda kuke gani. Wannan abin yana da matuƙar wahalar da mutane. So amma yanzu za mu yi rectifying issue ɗin insha Allahu ta'ala. So a nan idan wata wallet kake so ka ƙirƙira, sai ka taɓa nan. Idan kuma kana da wallet ɗinka da kake so ka sa, sai ka taɓa wannan na biyu kamar yadda kuke ganin nake zana shi. So alhamdulillah, misali za mu ce za mu ƙirƙiri wallet, sai mu taɓa na farko. So muna zuwa sai mu taɓa nan create wallet. Wannan za mu yi creating, kun ganta, sai mu taɓa ta. So bayan mun taɓa ta, sai mu taɓa nan gurin da aka ce ma backup kamar yadda kuke gani. So idan muka taɓa nan gurin, za a zo za a ba mu passphrase ɗinmu ne kamar yadda kuke gani. Kun gani? Za mu yi copy ɗin shi. Bayan mun yi copy ɗin shi, za mu ce continue. So a ciki za su ce wannan, kun ga, ce ka sa number 1 a gurin, wannan number 4, wannan number 7, wannan 10. To haka za ka zo ka zaɓe su ɗaya bayan ɗaya. In ka je ka paste abinka inda kake so ka aje, sai ka zo ka sa. Kana sawa sai ka danna confirm. Kana danna confirm, shikenan, za ka ga wallet ɗinka ta fito. Za ka ga nan gurin a maimakon ƙwaya ɗaya za ka ga ta biyu ta fito a nan. To idan ta biyun ta fito, sai ka shiga cikinta misali kamar haka. Idan rijista kake so ka yi da MetaForce ko wani abu kaɗai, sai ka je sai ka koma sai ka kwafo link ɗinka. So bayan ka zo, ga shi kamar haka, kun gani, ga link ɗin da aka tura mana a group, sai mu matsa link ɗin, an gane ko? So bayan mun matse kawai sai mu shigo cikin Trust Wallet ɗinmu. Bayan mun shigo, sai mu taɓa discover, sai mu taɓa inda aka sa search, sai mu paste link ɗinmu, sai mu zo sai mu taɓa ina, sai mu taɓa searching, an gane ko? So muna taɓawa zai shiga. To yanzu a haka idan ya shiga, kai login, kai komai, kawai za ka yi register, shi kenan ka yi creating sabon wallet. Haka zalika kuma idan kana da wallet ɗin ne already kamar yadda na faɗa, still za ka zo nan ka taɓa plus, sai ka zo sai ka taɓa wannan da ake ce ma add exist wallet, an gane ko? Existing wallet. So bayan ka taɓa, za su ce ma nan secret phrase, ma'ana ka zo ka saka wannan phrase ɗin naka, an gane ko? Sai ka ƙara taɓa ne main account. So bayan ka taɓa shi kenan, nan gurin nan ɗin nan da na zana, a nan za ka paste wallet ɗinka. Bayan ka paste wallet ɗinka ta fito, kawai sai ka danna continue a ƙasa, an gane ko? So bayan ka taɓa nan inda aka ce restore, kana taɓawa restore wallet zai buɗe maka, shi kenan za ka saita wallet ɗinka. Kana dawowa nan back, za ka ga wallet ɗinka a maimakon ɗaya sun zama biyu ko uku. Za ka iya sa har guda 10 in ka ga dama. Wannan kenan. Ya za mu yi idan muna so mu yi transfer wani abu, misali daga nan wallet ɗinmu na mene, na Trust Wallet zuwa Token Pocket, ya za mu yi? So a farko dai kamar yadda kuke gani, gashi na shiga cikin Token Pocket ɗina. Gashi zan jira ta kaɗan ta buɗe. So alhamdulillah, a nan kamar yadda kuke gani, a nan wallet ɗina ne mai level 12. So a yanzu abin da zan yi a nan shine zan zo zan kwafi Matic, ma'ana zan turo Matic. Haka zalika in DAI, duk wanda kake so ka turo. Kawai zan zo zan taɓa kan coin ɗin da nake so in turo. Misali bari in taɓa kan Matic, kun gani? So ga guri da aka ce mana receiving a nan gurin kaɗai, shi kenan abin da za mu taɓa, sai mu taɓa receiving. To sai mu zo sai mu taɓa nan inda aka ce copy. Bayan mun taɓa copy, mun yi copy, sai mu koma wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani. So bayan mun koma wallet ɗinmu, sai mu zo sai mu mene, ga guri nan da aka ce a coin ɗin, still sai mu taɓa shi. Shi Matic ɗin kenan. Ga inda aka ce sending, sai mu taɓa sending. Kada a manta na kwafo wallet address ɗina a Token Pocket. So ga shi nan zan iya zuwa sai in ce ƙwaya ɗaya, an gane ko? Sai in taɓa mene, sai in ce sending. Sai in danna next, an gane ko? So ina danna next zai tafi. Haka zalika idan daga nan nake so in tura can, a nan zan zo in yi copy a Trust Wallet. Idan daga Token Pocket nake so in turo. Mutane da yawa wannan abin yana ba su wahala sakamakon ba su sani ba. To kun ga yadda ake yi nan kai tsaye, an gane ko? So idan kuma daga nan kake so ka tura zuwa Trust Wallet, sai ka zo Trust Wallet ɗinka, sai ka taɓa kan coin ɗin da kake so. Misali in ce DAI, sai in ce receiving, an gane ko? Kun gani? So na ce receiving, gashi nan na yi receiving, sai in tafi cikin Token Pocket ɗina kamar yadda kuke gani. To sai in taɓa kan mene, sai in taɓa kan DAI ɗina da kuke gani, kun gani, sai in ce transfer. Sai in ƙara taɓa nan inda aka ce transfer kamar yadda kuke gani. So bayan na taɓa, zan yi pasting shi abin da na kwafo kamar yadda kuke gani.
Sai in danna all idan duka ne. Ga inda aka saka all a nan gurin. An gane ko? Idan duka ne. In kuma na wani adadi kake so ka saka, sai ka rubuta. So yanzu shi kenan, sai ka ce confirm. Za su tambaye ka saka thumbprint ɗinka. In baka saita thumbprint ba, za su ce ka saka wallet ɗinka, a phrase ɗinka ko kuma password ɗinka. Password ɗinka za su tambaya, ba phrase ba, password. An gane ko? Ma'ana lambobin da ka saita na sirri wurin buɗe wallet ɗinka wanda yake dole sai ka sa. To yanzu zan zo nan zan yi refreshing, za ku gani. Yanzu shi kenan, za ku ga mene? DAI ɗina ya fita daga wannan wallet ɗin ya koma cikin Trust Wallet. Gashi nan ina yin refreshing a hankali, a hankali, a hankali. So yana gama a synchronizing ɗin shi, ya gama loading ɗin shi, zai tafi. An gane ko? So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani ya tafi. Ma'ana wallet to wallet ba a ɗaukan dogon lokaci idan aka tura abu. An gane ko? Ko menene shi, za ku ga cikin 'yan sakwanni ko cikin minti 1 ko cikin 'yan wani abu ya zo. So gashi nan ina yin refreshing kamar yadda kuke gani. So yana shigowa cikin wannan wallet ɗin, already na san ya taho, network ne yake bada issue gurin refreshing. An gane ko? So nan gurin kawai zai zo. So masha Allah, kamar yadda kuke gani gashi nan ya zo. An gane ko? Bari mu buɗe gurin domin mu gan shi. Kun gani? Gashi nan abin da muka turo daga can ya zo. To wannan kenan. Kun ga yanzu mun iya mene? Mun iya Trust Wallet, yadda za mu yi adding wallet da yadda za mu ƙara wata wallet ɗin ko mu sa wacce muke da ita ko kuma mu ƙirƙiri sabuwa. So bari mu koma cikin mene? Cikin Token Pocket. Kamar yadda kuke gani, ga Token Pocket na shiga. Idan har ka riga ka buɗe Token Pocket, za ta buɗo maka gurinka kamar haka. So abin da za ka yi gurin adding wallet, an gane ko, ko kuma ƙirƙiran wata wallet a cikin Token Pocket, sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani nan ɗin nan, sai ka taɓa ko ku taɓa. An gane ko? So bayan kun taɓa wannan layin guda uku, za a nuna muku duka wallet ɗin da kuke da shi a nan. Kai za ka ga nan ne HD wallet ƙwaya ɗaya da kake da ita ko za ki gani. So abin da za a yi, za ku kalli wa'innan guraren nan: Bitcoin nan, Ethereum nan, BNB nan, TRX nan, Solana. So wannan ake so ka ɗauka idan kana so ka yi amfani da mene? Da Metaforce. Kana so ka rijistar Metaforce ko ka shiga. Za ka ɗau wannan mai logon mai alaman 8 ɗin nan, shine Polygon. To za ka taɓa shi. Idan already aka yi kaɗai, abin da za ka yi in kana so ka yi adding wallet ko ka ƙirƙiri wata, sai ka taɓa nan inda ya sa alaman plus still a nan gurin. An gane ko? So bayan ka sa, ga inda ya ce create wallet, ga inda ya ce input wallet. A cikin Trust Wallet na riga na nuna muku yadda ake create ko kuma ku sa wacce kuke da ita. To shi ma nan haka ne. Kaɗai kana shigowa, ga shi nan, in ka taɓa create ɗin nan, za su ce kai creating wallet, za su ce ka sa password ɗinka, bla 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 bla. An gane ko? Misali bari in sa kawai 123456. An gane ko? Nan ma bari in sa idan zai wuce da numbers. Sai kawai sai ka danna. An gane ko? So sai na ƙara biyu, 78 78. So sun ce sai na sa alphabet. An gane ko? So misali bari in ce golden pi 12, golden pi 12. Two different password, two different password, golden pi 12. You have not read. Okay, gashi nan, I agree. Sorry, afuwan, sai mu ce understand, sai ka taɓa wa'innan abubuwan, ko ki taɓa ko ku taɓa. An gane ko? So ga guri da aka ce copy, shikenan sai ku zo sai ku taɓa nan copy. Za a ce sai kun yi agreeing, shikenan an ba ku dama kun yi copy kun shiga. Nan ma za a ce ku jera su, sai ku je ku aje su inda za ku zo ku gan su, sai ku dinga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya ku jera su a inda suke a layi. An gane ko? So shikenan yanda ake creating wallet a nan. Idan kuma muka dawo baya, muna so mu sa input wallet, still za mu ƙara komawa sai mu ƙara taɓa plus ɗin nan. An gane ko? So bayan mun taɓa plus ɗin nan, sai mu ce input idan muna da wallet ɗin da muke so mu sa kenan. Ana fahimta? So gashi nan sai su ce secret recover phrase. An gane ko? Secret recover phrase. 'Yan uwa, kada mu yi wasa da wannan passphrase ɗin. Idan ya ɓata, account ɗinka ya ɓata. Haka zalika idan ka ba wani ko ka bari ya gani, to za ku iya sharing account ɗinka da shi. So ba ƙaramin aminci ba ne da kai za ka bari wani ya ma ga passphrase ɗinka, ballantana wai ka ba shi. An gane ko? So tana da matuƙar sirri. Idan mutum ya same ta, ya samu wallet ɗinka kai tsaye. Idan mugu ne, duk sanda ya ga dama zai shiga. An gane ko? So wannan kenan. Sai ku zo sai ku paste passphrase ɗinku a nan gurin kawai, sai ku zo sai ku taɓa wannan I agree. Sai ku zo nan gurin sai ku saka password ɗin da kuke so. An gane ko? Duk password ɗin da kuke so shi za ku saka ba tare da wani sararrabi ba ko kuma wani abu. An gane ko? Shi za ku saka, sai ku ce input. So shi kenan, kun ga wallet ta fito. To tana fitowa a nan gurin, idan Matic ne kaɗai ka gani, sai ka ƙara taɓa nan inda aka ce ma plus ko ku taɓa. To sai ku taɓa nan gurin, sai ku saka DAI, sai ku rubuta sunan coin ɗin da kuke so ya fito. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani gashi ya fito a nan gurin kaɗai, sai ku taɓa plus ɗin.
So bayan kun taɓa, gashi nan za ku yi refreshing, za ku ga ya hauro. Kun gani? So kun riga dai kun iya. In kuka taɓa kai za ku yi receiving. Idan kuna so a turo muku, sai ku zo sai ku ce copy. So bayan kun ce copy, sai ku tura, sai a turo muku adadin DAI ɗin da kuke so ko Matic ne registration a Metaforce da sauransu. So na sani insha Allahu ta'ala wannan bidiyon zai taimake mu gurin hanyoyi da dama. An gane ko? Gurin yin adding wallet ɗinmu da sauransu. Wasu suna yawan damuwa akan ya za a yi su kunna TR token ko contract address. Kaɗai abin da za ka shigo browser wayanka. Idan ka shigo browser wayanka, kawai ka sa TR, sai ka yi space, sai ka sa token. An gane ko? Sai ka yi space, sai ka sa address. An gane ko? Kamar yadda kuke gani, address. Ko address ka sa ko TR token contract address, za a baka. An gane ko? So yana yin loading, already an riga an shigar da smart contract ɗin shi da komai da komai, zai fito maka kamar haka, kamar yadda kuke gani a nan. Kawai ku taɓa nan. So kuna taɓawa zai searching, zai buɗe muku abin da ya shafi TR token. To daga nan za ku ɗauki mene? Contract address. So alhamdulillah, kun ga ya buɗe. Kawai inda za ku taho shine za ku jawo shi haka. So za ku gan shi a nan. Kun gane order information ɗin nan, gashi nan token contract with 18 decimals. Sai kawai sai ku taɓa nan gurin inda ya sa alamar copy, kuna sawa sai ku dawo. So ba iya TR token ba, kowane token kuke so ku kunna haka za ku yi. So kaɗai yanzu shi ma still za ku shiga nan inda aka sa alamar plus ɗin nan, sai ku zo sai ku paste abin da kuka kwafo a nan gurin. An gane ko? So kamar yadda kuke gani, kun gani gashi nan ya fito, sai ku taɓa nan still. Shikenan. So kuna taɓawa sai ku yi back. So yanzu da kun gama za ku ga adadin abin da kuke da shi a nan ya fito da komai da komai. Mutane da yawa suna yawan mun tambayoyi akan wa'innan abubuwan da na yi muku bidiyo a kai. Na san ba ni kaɗai ba, a kowane team ma akan samu irin wannan issues ɗin da sauransu. Wani ma zai iya turo maka ya ce kai mashi registration da komai, amma ka bashi phrase ɗin ma ya kasa login. An gane ko? So wannan bidiyon zai taimake mu gabaki ɗayan mu insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Wa salam.